Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, wato Fasahar Ati. Muna roƙonku da idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha da ku yi mana subscribing, kuma ku danna mana ƙararrawa, ku yi mana liking ko comment, domin idan mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu su rinƙa zuwa muku cikin sauƙi da nishaɗi ba tare da kun sha wahala ba. Wannan karan muna ɗauke da wani labari wanda marubucin ku dai Abubakar Tanko Iliyasu, wato Ati, ya rubuta shi, mai suna Gudun Hijira. Marubucin ya fara da cewa idan har numfashi na kaiwa da komowa a jikin ɗan adam a yayin da yake cikin ƙoshin lafiya, to zai riƙa ganin abubuwa kala-kala a rayuwa, wani abun mamaki, wani haushi, wani tsoro, a yayin da wani ke zamantowa abin dariya. Jifa-jifa kuma akan samu wani abu da ke ba wa mutum tausayi da karsashi, wani lokacin ma sai ya zub da hawaye. Ko da yake da yawa daga cikin wasu abubuwan, musamman waɗanda suka shafi labarai, mutum bai cika gani da idanunsa ba, sai dai ko a bashi labari, ko dai labarin ya zamanto almara ce ko kuma ya faru a gaske. Saboda haka labarin birnin Daulatul Adal ya kasance daga cikin labarai na almara, sai dai kuma kwatankwacin labarin ya taɓa faruwa a cikin wani ɓangare daga cikin duniya. Birnin Daulatul Adal ya shahara haɗe da bunƙasa ta fannin sojojin yaƙi waɗanda suka shahara suka ƙware sosai wajen artabu da gumurzu, wanda har ya sa da yawa daga cikin biranen da ke kusa da su suke shayin birnin, kai ko nuna shi da tsinin baki ba da hannu ba ba sa iyawa. Haka kuma birnin ya tsaya cak a kan ƙafafuwansa a fannin tattalin arziki, suna da gonaki da suke shuke-shuke, suna noma kayan amfanin gona, suna siyarwa ga wasu biranen. Hakanan kuma akwai maƙera da yawa da ke sarrafa abubuwan amfani kamar irin su sarrafa zinare, azurfa da kuma lu'u-lu'u su zamanto kayan kwalliya, ko kuma sarrafa makamai masu tsananin tsada da haɗari a wancan lokaci. Sarkin wannan birni na Daulatul Adal ana kiransa da suna Sabitul Labahani, mutum ne shi mai matuƙar adalci da kishin talakawan da ke zaune a ƙarƙashinsa. Ba ya yarda da gurɓatacciyar shawarar da mala'u 'yan fada da kuma masu kuɗi ke bayarwa dangane da al'amarin mulkin birnin. Da yake gaba ɗayan mutanen birnin musulmi ne, saboda haka komai ana yin sa ne a shari'ance kamar yadda Alƙur'ani mai girma ya zo da shi. Sarki Sabitul Labahani yana da wazirinsa wanda ya amincewa mai suna Mu'awiya, shi kaɗai ya fi amincewa wajen abubuwan da suka ke kamata a yi cikin sirri. Ragowar mala'u sai dai kawai a ba su umarni su bi. Kamar yadda sarki ke matuƙar son wazirinsa Mu'awiya ya kuma amince masa, haka nan kuma yake son ‘yarsa guda ɗaya tal mai suna Najisatu, wacce baya ƙaunar ya ga wani abu daidai da ƙwayar zarra ya taɓa lafiyarta. Zan ɗauko maka hoton wannan yarinya Najisa nan gaba kaɗan, yanzu ina son na ƙulla jigon labarin ne. Da yawa daga cikin attajirai da kuma hamshaƙan masu kuɗin da ke cikin birnin sun yi mubaya'a ga Sarki Sabitul Labahani dangane da irin tsarin mulkin da yake yi na shari'ar Musulunci. Kaɗan ne daga cikinsu suke ƙalubalantar tsarin, suna ganin kamar ana takura musu ko kuma ana daƙile musu tattalin arziki yana yin gaba kwan baya, musamman ma idan aka yi la'akari da hukumomin da sarkin ya kafa da ke karɓar kuɗaɗen zakka da hubusi haɗe da haraji daga hannun masu hannu da shuni, da kuma kula da farashin kaya kada ya yi tsada sosai. Duk wani mai kuɗi wanda suka isa a fidda musu zakka, hukuma na bibiyarsa duk ƙarshen shekara ya ba da zakka. Daga nan kuma sai hukuma ta tattara kuɗin da aka samu waje guda, a nemi talakawa masu buƙata a rarraba musu. Wannan shi ne ya sa da yawa daga cikin talakawan birnin ba su yin roƙo ko bara, domin abin da sukan samu duk ƙarshen shekara ya ishe su su riƙa juyawa suna ciyar da iyalansu. To amma fa wannan tsarin sam bai yi wa wasu daga cikin masu kuɗin daɗi ba, saboda hakan ya janyo sun rasa 'yan kanzagi, maroƙa da kuma masu yi musu kwanciyar mabirgi a gabansu don yi musu kore haɗe da fadanci. Bugu da ƙari kuma su ma suna da ɗa.
Suna daɗa ƙalubalantar tsarin na shari'a ne saboda yawan kuɗaɗen zakkar da suke fitarwa yana yin yawa. A cewar wasu daga cikinsu, wai gara a ƙyale su su riƙa fitar da zakkar da kansu, su bayar da ita ga iyalinsu ko danginsu. Amma fa duk a cikin masu hannu da shunin da ke da wannan ra'ayi babu kamar Jaddaru. Shi yake zafafawa akan wannan al'amari saboda yawancin kadarori da dukiyarsa suna watse ne a cikin birnin, kowa ya gane shi shahararren mai kuɗi ne. Saboda haka a duk lokacin da hukumar karɓar zakka suka fito, shi suke fara yi wa dirar mikiya a cikin wata katafariyar rumfarsa da ke cikin kasuwar garin. Shi kuma idan akwai abin da ya tsana bayan mutuwarsa, to shi ne fitar da kuɗaɗen nan masu yawan gaske a matsayin zakka. Sau da yawa yakan yi maganganu na lagawu cikin tsananin ɓacin rai a dangane da kuɗaɗen zakkar da yake fitarwa duk shekara masu matuƙar yawa. Yana ganin cewar idan aka bar masa su kafin shekara ta zagayo sun ninka yawansu sau uku, kuma abin haushi wai talakawan da ba su san zafinsu ba su ake bawa. A wasu lokutan yakan yi zantukan zuci wai Allah ya kawo musu canjin wannan shugaba. Idan kuma har canjin ba zai yiwu ba, to Allah ya karɓi ran sarkin dai a huta. Sai dai kuma abin da yake mantawa shi ne ita zakka wajibi ce ga dukkan daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar, wato kalimatu shahada, sallah, azumi, hajji da kuma ita zakkar. Matuƙar mutum yana da adadin kuɗin da za su suka isa a fitar. Wannan wani taimako ne ma da Sarki Sabitu ke yi a gare su don ya fidda su daga cikin fushin Allah, wanda zai janyo musu azaba tun daga duniya har lahira. Ko da yake wannan ba shi ne kawai abin da Jaddaru ke yi ba, wani lokacin har yasin yake yi sannan ya yi yanka, tunda ya fahimci ko ya ba wa malamai kuɗi su yi masa addu'a akan Allah ya canza sarkin, ba sa yi. Sai su karɓi kuɗin su cinye su ƙi yin addu'ar. To amma shi kansa Jaddaru idan har za a bi diddigin yadda ya samu dukiyar tasa, za ka ga ba abin mamaki ba ne don ya aikata haka, saboda masu magana na cewa daga ganin biri ya yi kama da mutum. Wato dai dukiyar Jaddaru asalinta ta wata tsohuwar maƙociyarsa ce wacce ita kaɗai ce a cikin gidanta. Allah ya mata arziki amma mutane ba su sani ba saboda mammaƙonta. Sai ta samu tukunya ta cika da sulalla sannan ta yi haƙa ta binne. Jaddaru da ɗansa guda ɗaya ne Kamal kawai suka san sirrin tsohuwar matar nan. To sa'ad da ajali ya riske ta aka yi jana'izarta, sai Jaddaru ya bi dare ya haƙo gaba ɗayan kuɗaɗen da ta binne a cikin ƙasa. Yau kimanin shekaru 15 kenan da faruwar wannan al'amari. Duk da cewar Kamal yana biyayya ga mahaifin nasa Jaddaru kamar yadda ake son ɗa ya yi wa ubansa, to amma ko kaɗan baya jin daɗin adawar da mahaifinsa Jaddaru ke nunawa ga Sarki Sabitul Labahani. Sau da yawa Kamal yakan ba wa mahaifin nasa shawara haɗe da tunatarwa dangane da tsarin mulki na shari'ar Musulunci wanda Sarki Sabitu ke gudanarwa. Da yake nutsatstse ne shi, yana da ilimin addini haɗe da jarumtaka. Duk lokacin da Kamal ya gama faɗa masa maganganun, sai ka ga Jaddaru ya tuntsire da dariya ya buga ƙafarsa a ƙasa, sannan sai ya nuna ɗan nasa da hannu ya ce masa, "Kayya, amma albasa ba ta yi halin ruwa ba. Ashe ɗan tinkiya na da ƙarfin hana uwa tasa fita kiwo? Kai idan banda abinka baka san duk mutumin da ke nuna maka baƙin ciki haɗe da adawa kai ma ai kamata ya yi ka ɗaura ɗamarar yaƙi da shi." Idan Kamal zai ƙara yin magana sai ya hantare shi haɗe da gwale shi. A wata ranar ma har sai da ta kai ya kai masa duka. Kamal ya tsalle ya fice waje abinsa yana takaicin abin. Gari ya yi ɗan sha sararin samaniya ta washe tangaran, hakan na nuna garin Allah ya waye kenan. Mutanen birnin Daulatul Adal na ta fitowa daga cikin gidajensu suna tafiya harkokinsu da suka saba. Daga can ƙofar wani ƙerarren gida Kamal ne a tsaye sanye da wani kaya masu matuƙar kyau. Ba za ka ce rigar jikinsa doguwa ba ce ba kuma gajeriya ba, wandonsa yana da ɗan faɗi kamar buje.
Sai dai daga ƙasa an yi masa ado na sirfani wanda ya matse ƙafafuwan wandon ya hana shi sauka ƙasa. Wanda ya hana shi sauka ƙasa. Duk da cewar Kamal na sanye da wata 'yar hula mai kamar tashi kafiya naci, amma hakan bai hana gashin kansa zubowa gefen kunnuwansa ba. Ma'abocin girar ido ne gazar-gazar wacce kan taimakawa goshinsa mai annuri haskawa, yana ƙara wa fuskarsa kwarjini da kyawu. Shekarunsa ba za su wuce 25 ba. Kamal ya sanya hannayensa biyu a cikin aljihun wandonsa na hagu da na dama, yana mai kaiwa da komowa a ƙofar gidan. Daga dukkan alamu yana cikin damuwa. Sai ya yi gabas ya yi yamma, yana girgiza kansa cikin takaici, yana tunanin abin da ya faru jiya da daddare tsakanin mahaifinsa Jaddaru da kuma wani baƙon attajiri da ya zo kasuwar jiya. Maganganun da suke tattaunawa ne jiya a cikin gidan nasu ke dawo masa cikin dodon kunnensa ɗaya bayan ɗaya, bayan da ya laɓe a jikin tagar ɗakin mahaifin nasa ya gama jin su a daren jiya. Cikin shewa Jaddaru ya dubi baƙon mutumin. Junaid, Junaid, na ji daɗin wannan ziyara da ka kawo mini a wannan lokaci, saboda dama ina ta sake-saken yadda zan yi na kwashe kimanin rabin kayayyakin da nake siyarwa a kasuwa, na bar wajen a haka har sai bayan wata guda sannan na dawo da su. Ina cikin wannan tunani ne sai kawai ga ka Allah ya kawo ka. Saboda haka lallai Junaid, a gobe idan za ka wuce zan baka raƙuma kamar guda 20 ɗauke da kayayyakin, ka tafi da su can birnin ku ka ajiye mini su a can har sai na bayan watanni 3, sannan sai ka dawo mini da su. Junaid ya numfasa cikin tsananin mamaki, ya Jaddaru, wane dalili ne zai sa ka kwashe kayan siyarwa na kasuwa a wannan lokaci da za a fara ciniki sosai? Idan baƙi suka zo siyayya a wajenka ai ba za su ji daɗi ba idan ba su samu kayan da suke siya ba, musamman ma waɗanda suke zuwa daga can daga nesa, kuma da a ce ni ɗin ma in na tafi da su siyarwa zan yi, da abin ya zo da sauƙi. Jaddaru ya katse Junaid da cewa, kai bari wannan tunani, baka san da asara gwara gidadanci ba? To ka sani wata mai kamawa Sarki Sabitul Labahani zai turo a karɓi kuɗaɗen zakka a wajena. Watan jiya na yi wani lissafin kuɗi da kadarorina da na mallaka, sai na ga sun fi na kowace shekara yawa. Wannan na nufin zakkar da zan fitar wannan shekarar tana da matuƙar yawan gaske, wacce tun da na samu wannan arziki nawa ban taɓa fitar da kamarsa ba. Saboda haka dabara ta zo min, idan na kwashe dukiyar da ke baje a idanun mutane, da zarar an zo karɓar zakkar sai na nuna musu cewa wannan shekarar na yi asara mai yawan gaske. Na nuna musu cikin rumfar tawa za su ga babu kaya, to kaga kenan duk abin da na ɗan damtsa na ba su shi kenan ba za su damu ba. Junaid ya ɗan yi shiru a yayin da ya sunkuyi da kansa ƙasa har kusan daƙiƙu 2, zuwa can ya yi doguwar ajiyar zuciya. Sannan ya ce, ya kai Jaddaru, ina ganin wannan dabara ba za ta zamo mafita a gare ka ba, saboda idan ka aikata haka to matsaloli uku za ka fuskanta. Na farko, za ka rasa cinikin da za a yi cikin watan nan na gobe. Sannan kuma idan baƙinka suka zo siyayyar kaya ba su samu wajenka ba, to za su tafi wajen wani su siya. Idan ko yaya tsautsayi ya zo suka samu ragi kaɗan kaɗan a kan yadda kake siyar musu, to shi kenan can za su koma. Kuma ina mai tabbatar maka 'yan kasuwarku za su iya rage musu farashin kayan ko da kuwa ba za su ci riba ba, sai dan dai kawai su ƙwace maka su. Abu na uku kuma shine ba lallai ba ne hukumar karɓar zakka su yadda da abin da ka faɗa. Za su iya bibiyar ka a kowane lokaci don su tabbatar da gaskiyar al'amarin. A lokacin da ballin zai tashi shine sa'ad da zan dawo maka da kayanka, da an gani za a je a tsegunta musu. Saboda haka yanzu na zo maka da mafita dangane da wannan al'amari, tunda na fahimci duk lokacin da na kawo maka ziyara sai ka yi ƙorafe-ƙorafe dangane da wannan al'amari na zakka. Wace mafita ka zo da ita? Ina jin ka, maza faɗe ta, idan har na ji za ta yiwu to zan yi amfani da ita, kuma akwai tukuici wanda zai baka mamaki. Junaid ya yi ɗan yi murmushi sannan ya ƙara gyara zama.
Kafin ya ce, "Na fahimci al'amarin sarkin Sabitu Labahani azimun ne, yana tare da wata baiwa wacce addu'a ko ƙananun tsubbu ba sa tasiri a kansa. Saboda haka nake ganin ni zan yi maka jagora zuwa inda za a warware maka wannan matsalar taka, kai da ragowar masu kuɗin birnin nan." Cikin tsananin ƙaguwa Jaddaru ya tambayi Junaid da cewa, "Don Allah a ina wannan waje yake? Tashi mu tafi a cikin daren nan." Junaid ya katse Jaddaru da cewa, "Kwantar da hankalinka ya kai abokina, ni na ɗaukar maka alƙawarin zan kai ka wannan waje, saboda haka sai dai mu bari sai gobe da safe za mu sami kimanin kwanaki 10 a cikin tafiyarmu, sannan mu ƙara yin wasu kwanaki 10 a dawowa daga kaga aƙalla za mu samu kimanin kwanaki 20 kenan. Saboda haka ni ina ganin sai dai ka bar Kamal ya zauna a rumfarka ta kasuwa har mu je mu dawo. Hakanan kuma idan za mu tafi goben kada ka gaya wa kowa inda za mu, sannan kuma ka tanaji sulalla masu yawa da kuma ingarman dawakai guda biyu waɗanda za mu yi tafiyar bisa kansu." Motsin da maganganun da Kamal ke jiyowa daga cikin ƙerarren soron gidan ne ya katse masa tunanin maganganun da mahaifinsa ya yi da baƙon Junaid a daren jiya. Yana dubawa sai ya ga mahaifinsa Jaddaru shi da baƙonsa Junaid suna fitowa daga cikin gidan. Ko da yake wannan ƙerarren gida shine inda Jaddaru ke zaune shi da matarsa da kuma ɗansa guda ɗaya Kamal. Ko da suka iso ƙofar gidan sai suka riski Kamal a tsaye. Kamal na ganin su sai ya tsuguna har ƙasa ya gaishe su. "Yauwa Kamal, dama yanzu nake son zan neme ka, wata tafiya ce ta gaggawa ta kama ni, ni da wannan abokin nawa, aƙalla kuma za mu sami kimanin kwanaki 20. Saboda haka ina son ka riƙa fita kasuwa kullum har lokacin da zan dawo. Ina dawowa zan baka ingarman dokin da kake so da kuma kayan kilisa. Ka ji Kamal?" Kamal ya girgiza kai ba tare da ya yi magana ba. Nan take Jaddaru ya sa aka kawo musu wasu ingarman dawakai guda biyu, suka watsa musu sidduna haɗe da ɗan guzuri, sannan suka haye su. Jaddaru da Junaid suka fice daga cikin birnin a sukwance a lokacin da Kamal ya bi su da kallo. Abin da ba su sani ba shine Kamal ya san duk abin da suke shiryawa tunda ya saurari hirarsu jiya da daddare. Fada ta cika da mutane damƙon, kusan sai a ce babu masaka tsinke, ko ina ka duba mutane ne, attajirai, talakawa da kuma mala'u. Ko da yake daga can ɓangaren gabas Kamal ne a zaune cikin waɗansu talakawa yana sauraron fitowar Sarki Sabitu da wazirinsa Mu'awiya. Wannan ba shi ne karo na farko da Kamal ke ziyartar fadar ba, yakan ziyarci fadar lokaci zuwa lokaci, musamman idan ba shi da wani aiki. Babban abin da ya sa Kamal ke zuwa fada shine yana matuƙar son ya ga yadda Sarki Sabitu ke gudanar da tsaftataccen tsarin mulkinsa na shari'a da kuma yadda yake ba wa dakaru ko barade umarnin gudanar da wani aiki, kamar idan za a tura su daji su yo farautar wani abu ko kuma idan sarki za shi kilisa. Wannan dalili ne ma ya sa Kamal ya yi sabo da baradan Sarki Sabitu, musamman ma shugabansu Shahid, saboda yawan sabo ma da suka yi har sukan fita cikin daji lokaci zuwa lokaci yana ba wa Kamal horon yaƙi. Abin da ke ba wa Shahid mamaki dangane da Kamal shine a duk lokacin da ya koya masa wani abu daga cikin salon yaƙi da dabaru, ba za su bar wajen ba sai Kamal ya ƙirƙiro wani abun sabo da ba a koya masa ba. Misali, akwai ranar da Barde Shahid ya koya masa yadda ake wasa da takobi. Bayan sun gama sai Kamal ya riƙe takobin a hannunsa ya wata irin fitar bargo zuwa inda Shahid ke tsaye. Sannan ya jujjuya takobin a hannunsa kamar zai yanke fuskar Shahid. Sai da kaifin takobin ya kusa sauka akan fuskar Shahid, sannan cikin tsananin zafin nama na ban mamaki Kamal ya juya takobin, kaifin ya koma baya. Maruƙar ta dawo daidai kan fuskar Barde Shahid. Wannan ba shi ne kaɗai abubuwan da Kamal ke aunawa nunawa da bajinta ba da na jarumta ba. Wannan dalili ne ya sa Shahid yake sha'awar ya ga Kamal ya dawo cikin baradan Sarki Sabitu, saboda ya tabbatar da jarumtarsa wacce za ta sa nan gaba kaɗan ya zama babban jarumi. To amma abin da zai yiwu.
Abin zai yi wuya saboda mahaifinsa Jaddaru ba zai taɓa yadda ba, mai yiwuwa ko ya fi son ya ga ɗansa ya gaje shi a fannin kasuwanci. To jama'a masu sauraron mu, za mu dakata muku da wannan labari a daidai nan, sai kuma mun samu a feji a fili na gaba wanda za mu ɗora muku shi, wato episode 2 kenan ko kashi na biyu. Idan wannan ne farkon wannan zuwan ku wannan labari, muna roƙon wannan tasha tamu, muna roƙon ku da ku yi mana subscribing kuma ku danna mana alamar ƙararrawa domin muka ɗora muku ci gaban shirye-shiryen su ringa zuwan muku cikin sauƙi, kuma inda dama ku yi mana liking, comment. Mun gode.